Wadda babban malaminmu Muhammad Salihul Uthaymin ya mana ainihin wato nasiha ko kuma wasiya ainihin a kanta. Ya ce nasihatun qayyima, ga nasiha ga ɗalibai. Wallazi ara awwalan, abin da ni nake gani tun farko, Allah ya shtagila shababu bi hadhihi mas'ala, kada ɗalibai su shagaltu da wannan matsala cewa wahalil kafiru, wahalil hakimu kafir aw ghairu kafir, mai mulkin nan kafiri ne ko ba kafiri ba. Yace ina ganin ɗalibai kar su shagaltu da wannan. Wahal yajuzu an nakhruja alaihi aw la yajuzu, ya halatta mai tawaye ko bai halatta ba? Yace kar mu damu da kanmu da wannan. Ala shababi an yahtamu bi ibadatihim, ya ce ɗalibai su shagaltu da ibadojinsu, allati aujabaha Allahu alaihim, wadda Allah ya wajabta musu, aw nadabahum ilaiha, ko kuma wadda Allah madaukakin sarki ya shiryar da su zuwa gare ta. Wa an yatruku ma nahahumullahu anhu karahatan. Jama'a ku saurara, kuma yana ba da shawara ɗalibai su natsu su ainihin wato koma duk abin da Allah ya haramta musu ko ya karhanta musu, to su yi ƙoƙarin ainihin su bar wannan abin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Yawwa. Wa an yahrusu ala ta'aluf bainahum, su yi ƙoƙari kuma su haɗa kai a tsakaninsu. Kun ji matasa. Wal ittifaq, a yi ƙoƙari a yi haƙuri da juna a zauna lafiya. Wa an yi alamu annal khilafa fi masail ad-din wal ilmi qad jara fi ahdi sahaba, su gano cewa saɓani game da matsalolin addini da ilimi sun faru a zamanin sahabbai, walakinahu lam yu'addi ila al-furqa, sai dai bai kai su zuwa ga rabuwar kai ba. Wa innamal qulub wahida, zuciyar tana nan ɗaya, wal manhaj wahid, kuma tafarkin yana nan ɗaya. Wannan saboda ina son ya bayyana a cikin kowane kaset ne shi yasa na karanto, amma laccar da zan yi mako mai zuwa ranar Lahadi insha Allahu ta'ala, ina fatan wannan laccar ta zama in na kammala ta zan sake maimaito bayanai masu ɗimbin yawa daga cikin bayanan da na karanto su tun makon da ya wuce.